Idan za ka iya, ka riƙe wannan addu'a da zan kawo muku yanzu, domin tana cikin addu'o'i mai matuƙar tasiri. Akwai sirri a tattare da ‘yan uwa masu daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma kamar kullum muna ɗauke ne da wata addu'a wadda take da matuƙar tasiri, wadda kuma wannan addu'a idan dai arziki kake nema, idan buɗi kake nema, in wadata kake nema, to ka riƙe wannan addu'a, za ka samu arziki na halas, za ka samu arziki ba tare da sai ka ci haram ko ka yi wani abu. Taƙaice, ba tare da na ja dogon bayani ba, zan karanta muku ita wannan addu'a kuma zan ɗora muku a screen na wannan bidiyo ɗin. Wani abin da ya ja hankali na so in bayar da addu'an ita ce shi ne akwai neman gafaran Allah, saboda duniya ba gidan dawwama ba ne. Wata rana ko kana so ko ba ka so za ka koma ga Allah, saboda haka mu yawaita neman gafara. Sirri na biyu na neman gafara shi ne ita kanta idan Allah ya gafarta ma kurakuranka da zunubanka, to ita ma hanyan samun arziki ne da buɗi da cigaba. Saboda haka arziki abu ne mai kyau, za ka iya roƙon arziki kuma ka yawaita neman gafaran Allah idan kana neman arziki, shi ma hanya ne na samun arziki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma inna zunubi lam yabqa laha illa raja'u afwik, wa qad qaddamtu alatil hirman baina yadayya, fa ana as'aluka ma la astahiquhu wa ad'uka ma la astawjibuhu wa atadarra'u ilayka fi ma la astah'iluhu wa lam yakhfa alayka hali wa in khafiya ala nas kunhahu ma'rifata amri. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa ahbithu, wa in kana fi ardi fa azhirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana qariban fayassirhu, wa in kana qalilan fakaththirhu wa barik li fihi. Wannan addu'a ɗin ita za a riƙa yi, ba wani ƙayyadadden adadi. Kamar yadda na faɗa, abin da ya ja hankali na shine ma'anan ita addu'a, cewa kana cewa ya Allah, idan zunubi na bai saura ba, ma'ana ina da zunubi da yawa da za a ce ba abin da ya saura sai dai ƙaunan rangwamenka, kuma na aikata abubuwa laifuka daban-daban wa'inda ka haramta, kuma ga ni gabanka ina roƙo abin da ba zan iya wajabta maka cewa dole ka bani ba, kuma ina ƙanƙantar da kai zuwa gare ka, wanda ni ba ahalin wa atadarra'u ilaika fi ma la astahiluhu, wanda ƙanƙantar da kai ɗin ba zai sa dole ka bani ba, a'a, ka cancanci ni in ƙasƙantar da kai gare ka, kuma babu wani hali da nake ciki da ya ɓoyu gare ka, ko da ko ya ɓoyu a cikin mutane, ko da ina aikata laifi mutane ya ɓoyu gare su daga laifukan da nake aikatawa, to kai ka sani, ba abin da zan iya ɓoye maka, don ka san halin da nake ciki. Sai kana cewa Allah, in arzikina na sama ka sauko da shi, in yana ƙasa ka bayyanar da shi, in yana nesa ka kusantar da shi, in yana kusa ka sauƙaƙa min samun sa, sannan in kaɗan ne Allah ka yawaita shi, idan mai yawa ne Allah ka sa masa albarka. Dama albarka na sosai, domin me? In ka tashi neman arziki ka nemi halas kuma ka roƙi albarka a cikinsa. Duniya ba wani abu ba ne, muna dai ganin yadda abubuwa suke tafiya da yadda abubuwa ke faruwa. Allah ya sa mu cika da imani. A ƙarshe ina roƙon arzikinku da ku danna mana like a wannan bidiyon, ku yi comment kuma ku yi share. Ina matuƙan buƙatan comment ɗinku. Idan akwai wani abu da kuke so mu faɗa muku na fa'ida ko magani ko addu'a, ku rubuta mana a comment section. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.